Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri, da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Sunana Haidar. Yau ita ce ranar ɗaurin aurena, wacce ta zama min rana mafi tsayi a tarihin rayuwata.
To yanzu menene abin da yake tunanin zaki? Tunda an ɗaura wa Haidar aure. Baki da wani sauran dabara. Ruwa ya riga ya ƙarewa ɗan kada. Haidar ya riga ya mallaki wacce yake so. Aikin gama ya riga ya gama, labari ya ƙare.
Ina labari bai zo ƙarshe ba. Ki bari kawai ki kallo, domin yanzu ma aka fara wasa.
To ina fatan haka, domin a haka kika yi mana wasa. Dama ya riga ya kubce ki.
Allah ne ya riga ya tsara haka, amma wallahi na rantse da Allah da in rasa shi gara kowa ma ya rasa. Wallahi sai da dukkan mu ai biyu babu, amma bai isa ba wallahi in rasa shi.
Wata kuma ta same shi, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni Bili ban san asara ba tun da na taso a rayuwata. Kawai nasara na sani. Don haka wallahi tallahi ya sha ƙarya. Ki bari ki gani, wallahi sai dai a yi biyu babu tsakanin ni da shi.
Bari in ga nasarar taki yanzu to.
Za ki gani.
Mujarrabi yau na fada tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina? So baya uzuri wai ko dan gyara kalamaina. In ya kamari sai dai mutuwa a yi ban kwana. So na da faɗi, yana da daɗi, yana da girma, yakan saka makaudi.
Kin ga wannan abin?
Wani bai da daɗi, mai cire nishaɗi, bai da sauƙi, sona da zafi.
Eh, zan sha.
Ya san na gane taushi da ɗanɗanon soyayya.
Fadila. Na'am. Na'am. Tana ciki.
Da daɗin soyayya. Kullum jiki gayan yake, rayuwa faɗan take, so tunatini yake mun a zuciya. Kamar rabo, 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 zo kula da ni, ki damu da ni, zo kula da ni, da ni, da ni, zo zauna da ni, ki mutu da ni. Komai nau da komai da
Malama. Malama. Sannu. Yanzu baka buƙatar wani abu?
Sace kula da ni, da ni, da ni, zo zauna da ni.
Wallahi talla idan har baka shiga tsakanina da yar uwar Maryam ba, za mu samu matsala da kai. Kagar ba ku wallahi. Dan rashin mutunci har ni Maryam za ta turo yarinya ta kiranta dinga gaggaya min maganganu don rashin mutunci. A na me?
Binta, ban taɓa zaton Maryam za ta aikata haka ba, ko a mafarki. Ashe ba ta da hankali.
Kai ne baka san yar uwarka ba. A fuskar ka ganta kamar wata mumina, amma zuciyarta babu Allah wallahi. Wallahi Allah kaɗai shi ya san kalarta a rayuwa, amma ba mutum bace wallahi.
Wannan shine kana zaton wuta a makera sai ka same ta masaka. Amma ya yi mata kyau. Idan ta murguɗe auren nata, ta kashe aurenta, Adnan ya koro ta. Shikenan sai ta dawo gidan mu tare mu zauna mu ci uwar da za mu ci. Ba shikenan ba? Ta yi wa kanta.
Wani gida wa? Wannan gidan da nake ciki ai ko wallahi bata isa ba. Ta yi tsarara in gaya maka, domin ni ba ni da gurinta a cikin gidan nan wallahi. Sai dai ta nemi wani gurin ba dai gidana ba wallahi. Ni Binta ta isa.
Ai da nake miki wannan magana ni kaina ban fito daga gidan ba sai da ne mata fata-fata na ɓata mata rai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Abba.
Alhaji.
Awal. Barka dai.
Alhaji.
Na'am.
Alwan ya gaya maka abin da matarka ta aikata?
Yanzu nan ya shiga ciki. Ya gaya min da abin da ya faru, amma na yi mamaki saboda ni na ɗauka goyon bayana take, ashe yaudara ta riƙa yi.
Kaga mata shi ya saka kullum su suna da matsala, suna da rauni. Shi yasa ba za su taɓa yin wani abin arziki ba. Ba mamaki zuwa suka kalallame ta, suka siye ta da kalamai ta tausaya musu ta aikata wannan abu. Shi ya saka a rayuwa yana da kyau mutum ya kula. Duk mutumin da tun farko ya zo ya ce maka baya son ka, idan daga baya dawo ya ce maka yana son ka, to akwai wani lauje cikin naɗi da walakin gora a miya.
Ba damuwa, za ta dawo ta same ni, dan ina ta kiran wayarta tun ɗazu ta ki ɗagawa.
Ya za ta ɗauka ba ta aikata abin arziki ba? Ai ko baka ɗau mataki a kanta ba, ni sai na ɗau mataki a kanta.
Ya kamata.
Ban ɗaga mata ƙafa, kuma za su ga abin da zan yi. A kan rashin yin auren nan, ina mai tabbatar miki da kowa ransa sai ya ɓaci, domin za su ji ni, za su tabbatar da Alwalu suka taɓa.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin ba.
Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba.
Sannu. Ana ta kwalliya ne?
Ba za na ki faɗi ba. Ke ce kaɗai na ba mallakin zuciyata.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa. Ƙawata.
Sannu ku 'yan mata.
Suna nan suna ta kwalliya ne.
Ana
ta faman wannan. Wallahi. Ana ta hidima.
Hajiya.
Zauna.
Ko Allah.
Ai in gaya miki, tun da aka fara hidiman bikin nan ban samu zama ba.
Ba za ki zauna
Da nutsuwa ban samu ba kwata-kwata, baƙi wannan su zo su tafi, wannan su zo su tafi. Wallahi abin da nake ta fama kenan.
Dole ne.
Wallahi.
Kina fama da jama'a, ya ƙoƙari.
Haka ya zamto darasi so gare ni jarabta ne. Me zai sa a raba ni da ke in aka yi waƙa illa ne? Ki sanar musu ni ne zaɓi, ba za ki rabo da ni ba. Numfashina da ke gudana cikin jikina da ya yi saura dura da karanar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado.
Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Yanzu saboda Allah Alhaji, saboda laifin mutum ɗaya tak za ka tattara gaba ɗaya ma'aikatanka ka ce ka sallame su saboda magana auren nan? Laifin wani baya shafar wani ai. Kuma ka tuna fa cewa yanda Allah ya ara maka wannan lokaci, su ma wata rana Allah zai iya ara musu. Bai kamata a ce ka tattara gaba ɗaya ka musu kuɗin goro ba.
Kin ga, ni fa abin da na aikata shi ne daidai. Kuma ya kamata ki san cewa ba lallai ba ne a ce ka yi wa kowa daidai. Sannan kuma ina gaya miki, ki daina shigo min harkokina. Ki daina shigar min harkokina. Idan ba haka ba, zan mugun saba miki.
Ka yi haƙuri. Saboda laifin mutum ɗaya bai kamata a ce gaba ɗaya ma'aikatan nan ka kore su ba. Domin a ƙarƙashin ka suke cin abinci. Gaba ɗaya shi kenan sai a wofantar da su. Ina za su je su ci abinci? Ya ilahi. Hmm? Alhaji, ka ji tsoron Allah. Ka tuna ranar da numfashinka zai tsaya. Mutuwa fa gaskiya ce. Hisabi kuma alkawari ne. Shi kuma lokaci ara mutum ake yi. Domin babu abin da ba zai wuce ba wallahi sai ƙudurar Allah.
Kai, gaskiya na haɗa 'yar anaci. Wai ni miki tambaya, shin wani abu suka baki ne?
Wallahi ba abin da suka bani.
To ana ga gaba da hankalinki ya tattara ne, ke su kike goyon ba ruwanki ma da ni da kuma ɗana.
Ya zama dole in gaya ma gaskiya, in ban faɗa maka ba wa zai gaya maka?
Ba zan taɓa yadda ba, ba zan kuma iya ganin ɗana yana kuka ba ko kuma in ga faɗuwarsa.
A ganina wannan abin da na yi shi ne daidai. Domin ba zan taɓa bari a raba masoya guda biyu ba. Kamar yadda ni ba zan so a raba ni da abin da nake so ni kaɗai ba. Ni kaɗai ni na san raɗaɗin irin hakan.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya, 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 kwana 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 ɗaya, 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 kwana ɗaya.
Kore da ɗai na mata muka na doka na ɗauka a daina sani ɗari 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 ɗari.
Hajiya. Yaya?
In ɗan zole yake mana kawai. Ai kawai kamata ki je ki kwance kullun da kika kulla. To na zuba mata a ruwa ta kuma sha. Alhamdulillah. Kuma gaba ɗaya ta shanye shi ba musu.
To Allah na gode maka.
Allah abin godiya. Allah ya ƙara rufa asiri.
Amin.
Sai dai ki kiyaye gaba ke dai.
A.
A to.
Ai na ga abin da na gani.
A to. Kai. Ki ci milli.
A maganar gaskiya, a Alhaji, na zo ne akan batun ƙaran da muke niyyar shigarwa.
Na'am.
So a shawarci gaskiya ina ga ya kamata a ce mu bar batun shigar da ƙaran nan.
Saboda me?
Eh, dalili shine Alhaji, in ka duba bamu da wata kwakwarar hujja ta shigar da su ƙara. Saboda na farko dai ka karɓi kuɗin su. In fact ma dai ka ɗauki takardun nan ka ba su hannun su. So ina ga nuni da ce ai shigar da ƙara, dan mun shigar da ƙaran ma kuwa ƙarar zai.
Kina ji na hannu? Da akwai wani taro da za a yi anjima da daddare. Idan kina da ra'ayi za ki ji, to sai ki yi magana sai a baki kaya. Da akwai kaya a gida sai a baki sai ki saka sai mu je tare ko? Ni ke ni yarinyar taki. Ni ya sunanta ne ba ki gaya min sunan jikar ta ba.
Sunanta Aisha.
Allah sarki na Aisha. Ummu mu ne. To Allah ya raya mana ita bisa sunna.
Amin Hajiya.
To madalla, idan kin shirya sai ki zo sai ki same ni. Zan je in samu Na'ima sai ta baki.
To na gode.
Sai kin shigo.
Shi ma sa'a ya ci wallahi da yana gaya masa ba daɗi. Ai kin gama da ya riga da ya gama duk wani ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Aure an riga da an ɗaura shi, an yi warkajami, an yi budiri, an yi bure ɗaiɗai.
Giredi, giredi, so nawa na kira ka?
Giredi number one.
So nawa na kira ka? Kaga kar ka zo ka ta min da hankali, ina zama na ni ba ban gayyace ka ba. Ba zai ka zo ka dinga jefar min da magana kana min habaici ba. Ka bar gurin nan wallahi, ka tafi ka ni ka fita ma, ka fita.
Idan ban sumar da ke ba Allah ya tsina. Kin ga ba kowa a cikin gidan nan daga ni sai ke.
Ka ce wata kaza?
Ke har kina da bakin da zaki kalle ni ki zo kina faɗa wannan magana mutuniyar banza? Ana cewa ciwon ya mace ne ya mace ne, amma ke baki san haka ba. Yanzu idan da a ce ke ce a halin da Mabaruka take ciki, ya zaki tsinci kanki? Amma kin bi kin mayar da kanki wata ke tashi ki bannan da Allah. Kina Allah kika ƙara zambaran baki, Allah yana mai da shi ciki.
Waye ta tare mu gani ba?
Ni yake gaya waƙa? Tashi ki bannan. Ba za ki tashi ki bannan ba? Ba za ki bannan ba? Ina
Mugu kawai.
Ai ba daga kafa. Daga kafa ya ƙare. Allah wallahi. Sai mun ci karanmu babu baka kuma yanzu. Mu ne a layi na gaba. Ai yanzu wallahi dole kowa sai ya shiga taitayinsa a gidan nan. Yaya Haidar ya ɗaga? To mu ne gwasaken yanzu. Wallahi mu ne gwasaken. Dole abin da muka so shi za a yi. Wannan yarinyar sai na gyara mata zama dama saboda shi nake ɗaga mata kafa. Kuma za mu shiga daga ciki.
Ke yan nan kina ji na? Ni ba mucuciya bace ba. Ban shirya amsa tambayoyi a gurin Ubangiji na ba. Duk abin da ka kwaso a kanki zai kare, sai na tabbatar da kin girba abin da kika shuka.
Dan Allah da annan mama ki bar rai. Abin da ya faru bisa kuskure ne. Kuma ki rufe min asiri a ɗora min wannan auren. Kuma ki bari a ɗora wannan auren. Ina haɗa ki da Allah da Annabi tunda babu wanda ya san wannan sirrin.
Ni ba zan taɓa jin kunya ba, ke da kwaso abin ki ke za ki ji kunya. Tunda kika je har kika yi cikin shege, sai na haɗe wannan zancen kowa ya sani, kuma sai na tabbatar da an fasa wannan auren.
Mama, da Allah da Annabi kada ki sa fasa wannan auren. Ki rufa min asiri kamar da Allah ya rufa miki.
Assalamu alaikum. Mama? Lafiya? Me ke faruwa?
Ba komai. An daura auren ne?
Kuma kun ce mun babu komai.
Ga idan ki ne ya jajir alamun kin yi kuka. Idan bakin ki ya fita ƙarya, idan ki zai fita ƙarya ne?
Wannan ba komai ba ne Shaibu, kai dai ka tafi kawai a ɗora wannan auren, daga baya na gaya maka ko da menene.
Amma dan Allah, idan ita ba za ta faɗi abin da yake faruwa, ga min me yake faruwa. Dan daga ganin alamun fuskokin ku na san ba lafiya ba.
Shaibu, ba zan taɓa bari a cutar da kai ba.
Shaibu, da Allah ka bari a ɗora wannan auren. Daga baya sai mu magana, ka ji?
Wannan yarinya da kake tunanin auren ta, kama cire a ranka saboda ta ɓata tarbiyyar duk da muka bata.
Mama, dan Allah ki bari a ɗora wannan auren. Kar ki wargaza wannan auren, ki wargaza rayuwata.
Yanzu haka tana ɗauke da cikin shege kuma cikin wani.
Ne? Abinda mama ta faɗa gaskiya ne?
Ko iya nan shirin da ka ji, ai ya kamata ya tabbatar maka da cewar gaskiya ne. In ne maka ƙarya ko ne mata sharri, me riba ta dan a fasa wannan auren? Idan baka yadda ba, za ka iya ɗaukar ta ka je likita ya tabbatar maka.
Yanzu ne abin da zaki min kenan? Ki yaudare ni, ki cutar da ni. Da yake cewa a bari a ɗaura auren, so yake a ɗaura auren, wato shi kenan kin ruwa ta sha kenan? Kin ha'ince ni, in zo in riƙe ɗan da ba nawa ba? To ni ta Allah ba taki ba. Allah ya tona asirinki. To an faɗa miki ke hanne ko da an ɗaura auren in na gano ba zan rabu da ke ba? Ina ganowa zan miki saki uku ƙwarara. Kuma insha Allahu sai Allah ya saka mun akan abin da kike mun. Kin cuce ni. Kin ha'ince ni. Kuma Allah ya isa tsakanina da ke.
Shaibu, ka sai ka saurare ni dan Allah, kuma duk abin da ya faru a cikin tsautsayi ne, wallahi ba da son raina ba ne. Dan Allah.
Ai ke da kin san girman Allah ba za ki je ki aikata abin da kika aikata ba. Macuciya, azzalima, Allah ya isa tsakanina da ke.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke da da kin riƙe maraicinki duk da
Assalamu alaikum jama'a. Da Allah a yi haƙuri, an fasa ɗaura auren nan.
Ya da sa kai na shi.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗayan ba zan iya sakin.
Ranar na sha wuyar yawo, neman network akwai ciwo.
Kar ku ɓata lokaci, data mai rahusa tana jiran ku a Dalasop.
Za ku samu data mai inganci kuma akan farashi mai sauƙi a cikin Dalasop.
A cikin app ɗinmu na Dalasop za ku iya siyan katin waya. Za ku iya biyan kuɗin NEPA ta cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya yin subscription ta GoTV, StarTime da dai sauransu.
Za ku iya magana da customer care ɗinmu domin magance matsalar ku nan take cikin app ɗinmu na Dalasop.
Za ku iya biyan kuɗin exam a cikin Dalasop, WAEC and NECO.
Sauke Dalasop yanzu ta Play Store ko App Store.
Domin samun sauƙin data da kuma rahusa.
Za ku iya gayyato mutane su sauke app ɗinmu na Dalasop domin kuma ku samu kamasho da su. Za ku iya yi mana magana kai tsaye ta lambar da muka ɗora muku a jikin wannan bidiyon.
Dalasop, duniyar data.
Ita ta fi cancanta, ina ji ana ta zancanta, akwai daɗi wajen mata. Eh lallai ai ita ce ƙarshe wajen aiki.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk! I want to talk! Talk!
Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dora Mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosob. Dorosob kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Na tabbatar da babana na raye ko babana tana raye, da ba zan taɓa fuskantar wannan tozarcin da ƙasƙanci da nake fuskanta yanzu ba.
An shi kayan ki nan gurin. Ki kama hanya ki san inda ke ba za ki zauna min a cikin gida ba. Ba za ki haye min wannan abun kunya a cikin gida ba, na ga miki. Duk inda za ki tafi ki san inda za ki.
Allah na Allah. Ina ke son tafi ban da kowa sai ke. Ina kike son je, ina zan fara? Dan Allah ki bar ni zauna cikin gidan nan, ba inda zan tafi. Ki haƙuri.
Duk inda za ki je ki je. Ai duniya tana da faɗi. Amma ba za ki zauna min a cikin gidan nan ba, na gaya miki. Ki san inda kika yi.
Mama, nan fa gidan mahaifina ne. Ban da inda ya fi shi a duniya.
Yanzu mahaifin naki ai baya raye. Wannan gidan nawa ne. Kuma ko da a ce da waye bai isa ya sa ki zauna a wannan gidan ba, na gaya miki. Gidana ne.
Allah, ki bar ni na rayu a wannan gidan kin ji. Allah baba.
Wallahi sai kin bar gidan nan, na gaya maki. Ki bar gidan nan, kar in fito daga cikin ɗaki in same ki.
Baba. Allah. Allah.
Na fa gaya maki wannan kukan banza kike, kukan wofi. Kar in sake in fito in same ki a gurin nan.
Rayuwa ta min zafi. Ya Allah, ka kama mafita. Ya Allah, ka rangwanta mu. Hakika, wannan shine sakamakon zunubin da na aikata. Ban san me nake ɗauke da shi ba. Mace ce ko namiji. Allah kaɗai ya san dalilan da ya ƙyale min wannan cikin a cikina. Ina fatan Allah ya tabbatar min da mafi alkhairi ga gare shi. Sa zan iya ba wallahi. Na san abuna.
Faɗa tunanina, ya zana yi in gyara duka laifina?
Assalamu alaikum.
So baya uzuri wai ko dan gyara.
Da farko dai ina mai matuƙar farin ciki da ganin wannan rana, duk da kasancewa ta zama rana mafi matuƙar wahala da na taɓa fuskanta a rayuwata. Amma babu abin da zan ce sai godiyar Allah. A ƙarshe dai gashi Ubangiji ya ba mu iko mun cinye wannan jarabawa da muka sha a gabaki ɗaya wannan rana daga safiya zuwa wannan dare. Allah dai ya ƙaddarta sai na aure ki, ga ki kuma Allah ya mallaka mu. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon yi miki adalci, ya kuma bani ikon kwatanta yi miki dukkanin abin da zai zama na alkhairi, ya bani ikon kyautata miki, ya bani ikon faranta miki, ya bani ikon ɗaukar nauyinki da ɗaukar nauyin rayuwarki da dukkanin abin da take buƙata. Allah Ubangiji ya bani ikon sauke nauyin da yake cikin wannan aure namu gabaki ɗaya.
Amin ya Rabbi Haidar, ko in ce mijina abin alfahari na da kuma duniya ta gaba ɗaya.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Na yi alƙawarin faranta maka fiye da iyawata. Na yi alƙawarin bin umarninka iyakacin ƙoƙarina, ko da umarnin ba zai zama mai daɗi a gare ni ba.
Yanzu dai abin da ya kamata amarya shine kafin duk mu ci gaba da wannan surutu ko mu ci gaba da waɗannan, tunda ba ƙarewa za su yi ba. Ga kayan amarci can a gefe na siyo miki kaza da dukkanin abin da ya kamata. To amma kafin su, yana da kyau mu fara tashi mu je mu yi sallah tukun, sai mu buɗe komai da komai kowa ya gani.
Kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Bari na je na yi wa alwala, in na dawo in yi so ki ma sai ki je ki kin ji.
Daga ranar zuwa ya kwana ɗaya ba zan iya sakin ba. Ko da jiki babu ruhi, gangar jiki ba za ta kitini ba. Ni na fi san ki, ba wanda ya kai ni san ki, ba za na ki faɗi ba.
Assalamu alaikum.
Mama!